Duk wanda aljani ya takurawa, kina fama da yawan firgita, kina fama da matsala ta yawan ciwon kai, kina fama da matsalar yawan ciwon mara, kina fama da matsala ta mafarkayya wanda babu abin babu kyawun gani, kina fama da matsalar faduwar gaba, kina fama da matsalar abin da ya samu ciwon jiki da ciwon gaɓoɓi, to yar uwa, ki dage da addu'a kuma ki haɗa wannan laƙani da za mu faɗa domin ki samu dafa'i a jikinki, domin ka samu dafa'i a jikinka da yardar Allah. Ɗan uwa, ka nemo ruwa, ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa uku, ka karanta Ƙul huwallahu ƙafa uku, ka karanta Ƙul a'udhu birabbil falaki ƙafa uku, Ƙul a'udhu birabbin nasu ƙafa uku, Fatiha ƙafa uku, ka karanta ayan Amanar Rasul ƙafa uku, Laƙar ja'akum ƙafa uku, ka karanta a cikin wannan ruwa, ka hura ko ka tofa, ka ringa shan wannan ruwa kana wanke jikinka. Ka nemi ganyen magarya da tagargaje, ka haɗa su a wannan ruwa kana sha kana wanka. In Allah ya yarda, da izinin Allah za ki ji daɗi a jikinki. Wannan yawan mafarkayya da yake, in Allah yadda za a daina yawan ciwon jiki, da izinin Allah za a daina jin wannan da yardar Allah. Ki nemi garin habbatu sauda da zuma, ka nemi garin habbatu sauda da zuma, ka kwaɓa, ka ringa sha safe da yamma. Ka ringa turara garin habbatu sauda kana turare a jikinka. In an neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338,